Rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu sauraron mu a wannan tasha mai albarka, ko kuma dai in ce muku wannan zaure, ko kuma dai wannan makaranta tamu mai albarka. Allah ya taimake mu, Allah ya taimaki musulunci da musulmi, Ubangiji Allah ya taimake mu da rahamarsa. Wanda yake wani aiki na kuskure kafin ya mutu, Ubangiji Allah ka sa ya tuba ya bari, Allah ka sa aljanna makoman mu. To ‘yan uwa, kamar yadda muka ɗauko wannan karatuttuka muke ta yin su ɗaya bayan ɗaya, sannan kuma muke ta yin su daki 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 daki. Abin da yasa muke muku wannan abubuwa haka, muna yi ne domin menene? Domin mu ƙara haska ma mutane wani abu wanda ba wai ba su san shi ba, domin ko ka san abu ana ƙara gaya ma shi. Ai kullum akan abubuwa ƙwaya biyu ake ta maganganu, daga i ne sai a'a, amma a kansa har yau duka a kansa rayuwa za ta ƙare. To saboda haka abin da nake so ku fahimta a cikin wannan ilimi, mun ɗauko shi ilimi ne na taurari. To amma mun mai da shi ne a hanyar falaki, saboda akwai hanyoyi da yake bayanai wanda kowane tauraron ɗan adam yana yin wannan. Akwai sharafi, akwai hubuɗi, akwai wabali, akwai tarbi'i, akwai maƙarana. To wannan dai duka wani abu ne wanda duka ba sai mun lissafo su ba, tunda lissafo sun ba kowa zai amfana ba illa iyaka ma'abota abun. To shi tauraron mutum yana shiga irin wannan, kamar hanya ce kana cikin binta, sai ka cidda wani guri akwai rami, akwai kwazazzabo. Abin da ake nufi kwazazzabo, guri mai rami, kamar irin wannan hanyoyin namu na nan cikin gari da suka wasu gurin suka lalace, ko irin wannan hanyar da ake tafiya Abuja misali kenan. To sai kuma ka cidda wani guri yayi kyau, zaka iya tafiya kamar kilomita 1 wani gun da ɗan sauƙin lalacewa. To haka tauraron ɗan adam yake. Yayin da ya zo shiga cikin wabali, to komai nashi ƙasa yake yi haka, sai ya koma ya kwanta. Yayin kuma da ya zo ya shiga cikin sharafi, sai ka ga mutum yana kaya, yana sutura, yana aure, yana jin daɗi, yana canza gida, yana canza katifu, yana canza kujeru, komai zai iya canzawa. Sabida me? Sabida ai wannan burjin nashi ya shiga cikin gidan mulkinsa. Kamar a ce ne kai ne kana cikin gwamna, sai a je a baka matsayin shugaban ƙasa, kaga ka ci gaba. To haka harkan burji take. To ku yi haƙuri, har yau dai muna ta kwaɗaita muku wannan abubuwa kamar haka. Muna yin su ne a bisa ƙaddarawa, domin idan Allah ya sa ka je wurin malamin da ka fi kusa da shi, ba dole sai ni ko mu da muke wannan tasha ba. Idan har da malamin da ka san ka yarda da shi, malamin hisabi ne, ba zai yi maka abun da lalle bisa son ransa ba, sai ka je ya buga maka burjinka. Abin da ake nufi da burji shine mutum amma sa'an date of birth ɗinsa. Kaga kamar su Turawa da yake sun ci gaba akan ilimi, in ka zo wurin aiki ma in ba date of birth ɗin nan ba za a ɗauke ka ba. Mu ko na Afirka da sauranmu, saboda a hasadi ma wanda suke yin hakan ce musu ake bokaye. Ba bokanci ba ne ɗan uwana, abin da nake so ka fahimta ilimi ne. Idan aka zo aka ɗauko wannan date of birth ɗin naka, da an duba za a ga ɗabi'unka. Shin wai wannan aikin ma da ake so a ɗauke ka, ƙwaƙwalwanka za ta iya yin shi ko ba za ta iya ba? Idan wannan ƙwaƙwalwar taka ba za ta iya yin wannan abun ba, to sai a ce ba za ka yi wannan aikin ba, sai a neman ma wani daban wannan ƙwaƙwalwanka za ta taimaka ma wurin tafiya, wurin tafiyar da wannan abun. Kaga mu ba ruwanmu nan, wani ma zai iya karanti injiniya, a je a bashi wani aiki daban can wanda bai shafi wannan ba. To saboda haka abin da yasa muke ta samun saɓani kenan. To muna kan wannan tauraruwa ta uku, mun yi Himlu, mun yi Sauru, yanzu muna kan Jauza'u. To wannan Jauza'u muna ƙara gaya muku tana da abun al'ajabi. Sannan duk mai wannan tauraruwa za ka samu mutum ne wanda yake gaskiya yana da ɗan saurin fushi, kuma mutum ne wanda bai cika son zama guri guda ba, kuma ya cika yawan tunani, tunani na mai yawa cikin ƙwaƙwalwarsa. Komai zai yi za ka ga kaman wani lokaci kuma za ka gan shi kaman mara gaskiya, za ka ga yana yawan fita daga cikin mutane, kuma za ka dinga yawan ganin shi kaman a cikin fushi, saboda ita tauraruwa ce wacce take tana da abin al'ajabi, abin mamaki. To saboda haka wanda yake da wannan tauraruwa ta uku, to ita ce Jauza'u. To na farko dama jiya mun fara shimfiɗa, yau kuma za mu ɗan ƙara shimfiɗan karatun dai har gobe insha Allahu. Ku ci gaba dai da bibiyan mu, za mu ci gaba da kawo shi ɗaya bayan ɗaya. Na farko akwai bayani dangane da abin da ya sami ranakun addu'a. Akwai ranaku wanda ake yin addu'a da su, kuma yin addu'an yana kawo neman biyan buƙata ko dacewa Ko samun nasara ko kuma biyan buƙatu. To, na farko, kar ku manta tana da lambobi guda uku. Akwai lamba 3, akwai kuma lamba 5. Wannan lambobin su ne lambobin Jauza'u, ita kuma dama ta ukun ce. To kuma a cikin lambobin ta sai zama da ukun a ciki. Amfanin ita wannan ukun, duk abin da za ka yi ka fara daga uku, kai kakka ce za ka ɗauka daga biyu. Kai ka fara daga uku. In za ka tafi kai ƙari ka je biyar, daga nan ka je bakwai, daga nan ka je 11, har iya inda ka ga za ka iya tsaya. Amma akwai adadinta na asali wanda suka ba da, wanda in so samu ne kakka yi abin ya zama ƙasa da haka, shine 333, ko kuma ya ce in za ka yi abin da ya zama 333, kaga ƙaramin adadin ka kenan. Daga nan kai ka sanya za ka ɗora. Bayan haka, ita wannan tauraruwa ta Jauza'u muna baku labarinta, tabbas tana da abubuwa na buwaya. Mun gaya muku wasu abubuwa kaɗan daga cikin irin abin da take so. Ita ma tana da sadaka kamar haka, akwai sadakokinta waɗanda take buƙata, kuma tana da ranaku. Akwai Litinin a ciki, akwai Laraba a ciki, akwai kuma Alhamis a ciki. Ma'ana in kana da tauraron Jauza'u, idan wani abu ya kama ka ranar Alhamis, ka je, kana ranar ka ce, ranar sa'ar ka ce. Idan kuma wani abu ya kama ka ranar yaushe, ranar Litinin, za ka iya zuwa. Haka kuma ranar Laraba. To waɗannan ranaku duka idan Allah ya baka iko fara wani abu a ciki, ka fara, suna da kyau. Sannan kuma ita ma tana buƙatan koren abu dangane da abin da ya shafi in ka ji tsanani a ciki, ka ɗan yi sadaka don Allah ya fitar da kai. Eh, sosai kuwa, wannan abu ba bokanci ba ne, ba shirka ba ne, ba tsafi ba ne, ba kuma wani abu ne na bori ba. A'a, abu ne na ilimi. Abu ne na ilimi. Duk wani littafi da ka sani na ilimi akwai waɗannan abubuwan, ka je ka duba ka gani, ba ƙarya muke faɗa maka ba, ba san ranmu ba. Saboda haka wannan koren abu za ka iya yi shi ma ya kama da na waccan tauraruwa na baya. Za ka iya ɗaukan koren abu. Kore shine kaman yalo, kaman lemon tsami. Hikimar lemon tsami, wani zai ce to ya za a yi ma lemon tsami? To ɗan uwana, ai ba abun mamaki ba ne, in kai baka sha wani yana sha. Akwai masu neman sadaka wanda kakan iya haɗawa da hikima. An ka ɗan samu lemon tsamin ka kaman na ₦50 ko na 100 a leda, sai ka ɗan haɗa da 200n ka ko ₦100, baba ga sadaka, ko baba ga sadaka, ko almajiri ga sadaka. Wancan abun, duk abin da ka bashi shi abun amfani ne a gunsa. To kaga ka taimaki rayuwarka, sannan abubuwan ka za ka ga suna gudu haka, suna gudu, suna gudu, za ga komai naka yana tafiya daidai. Sannan kuma akwai mutanen da sun kasa ganewa. Mutum kai ka je ka jefa kanka cikin kunci, wataƙila kwangila kake, daga kayi ɗaya ka ɗan samu sa'a sai ka afka ba tambaya. Kaga ko sarakuna na da ba haka suke ba, shi yasa mulkin su da na da da na yanzu da bambanci. Ka je ka tambaya ka ji, duk inda sarki yake yana tare da malami, shi ma za ka samu malami ne, wani za ka ga yana iya kawo huɗuba da kanshi. Akwai wani sarki da aka yi a wani gari nan gabas, amma dai sarkin kaman ko baya kan kujera ne, yana da ilimi ƙwarai, saboda idan ya tashi duk huɗubar da zai ma da ka zai ma, kaga da saɓanin sarakunan yanzu. Yanzu akwai sarkin da wallahi wani akan daga Sabbi zuwa Nasi a ce ya kawo da ka, dai ka harbe shi. Gashi kai da kake da zancen manzon Allah da Allah ya sauka wa manzon Allah, ya zama ya tabbata a matsayin Allah ya bashi matsayin annabta. To gashi wanda yake da wannan matsayi ba abin da kake ce masa dai boka. Gashi kai baka tsaya ka nemi ko izu ɗaya ba saboda ka samu duniya. To kaga ka zama ya alamu na zahiran. To saboda haka ƴan uwa, ku yi haƙuri, za mu dakata a nan, sai kuma gobe za ku ji mu da ci gaban wannan karatu na Jauza'u in Allah ya kai mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.